Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne. Kashi na 5. A ɓangaren Suleiman kuwa ɗaki ya kuma kwanta yana ta sake sakan soji. San bai ji daɗin tsawar da ya mata ba, da alama ya tsorata ta. Ba ta cancanci haka daga gare shi ba. Lallaɓa ta ya kamata ya haɗe shawo kanta. Gaskiya ya yi wauta, dole ya saurin gyara kuskurensa tun kafin kwaɓarsa ta yi ruwa. Da wannan tunanin ya miƙe da sauri ya ƙofar ɗakin ta ya shiga ƙwanƙwasawa. Shiru, bata buɗe ba. Ƙasa ya yi kwala Saratu kira. Dan Allah Saratu, ce maka kira min Nafisa a ɗaki. Ranka ya daɗe, ai na ga taku tare da akwati. Na wata ta ina za ta je, ta ce min gidan babbanta. Me? Ya faɗa da ƙarfi tare da miƙewa su kwane ya nufi waje. A gigice ya fice daga gidan har ya kai gate ɗin gidansu. Sai kuma ya ja ya tsaya tuna abin da ya mata, sai kunya ta hana shi shiga gidan. Saboda ya san ta gama fesa ma Anti Jamila komai. Shi kuma ba ya son ta mai mummunar fahimta. Bencin mai gadin gidansu ya nema ya zauna ya shiga kogin tunanin tunani. Allah ya sani yana mata haka ne don ta nutsu ta gyaru. Saboda Umma na son ta. Saboda Umma na son ta. Sanda yake mata ta yi wa, amma Allah shi da ne da santa yake kwana yake tashi a cikin ran shi. Tun bai san kalmar so ba yake da waniya da so da santa. Gani yake ba zai iya rayuwa ba idan babu Nafisa. Ita ce koman shi. Kuma hakan da yake mata kawai zai sa ta yi tsoron shi ta daina kula-kulan samari. Nan kwanaki ya zauna a ƙofar gidan da katuwar motar shi. Ranar da ƙyar ya bacci saboda yadda ƙirjin shi ke mai zafi. Ya yi mafarkinta kala-kala har yana haɗawa da cutar kansa. Hakan ya sa yanke shawarar ƙara tsare gida a kanta. Kuma tun daga ranar da ya mata kwasar karen mahaukaciya bai ƙara ganinta da wani ba. Yana tsoron ya tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mishi kafa. Babban taimakon da Allah ya mai, bata damu da waya ba, amma dole zai koya mata amfani da ita tunda ta gama makaranta, don ya samu ya sha soyayya kafin su yi aure. Zumbur ya miƙe da ya tuna kalamanta, lalle akwai aiki a gaban shi. Yadda take abu kamar wata mara wayo, wato ɗan uwanta, sai yanzu ya ga wata shi da ta Umma da suka maido ta gidan. Dama Abba ya ce yana guje musu irin wannan ranar, saboda kafin ta fahimci akwai aure a tsakanin su za a sha wuya. Ga tsare gida da yake duk da sun yarda da dalilin shi saboda gudun shi ɗan. Hakika yana da babban aiki a gaban shi, dole ya shawo kanta har ta amince mishi. Dole ya aje jan ido gefe nuna mata ta fi dukkan matan duniyan nan a idanuwan shi. Yana cikin tunanin ya ji wani mai gadi ya fito daga ɗakin shi ya buɗe gate. Umma ce ta dawo daga unguwa da Salisu direba. Gaishe ta mai gadi yayin da Suleiman ya mata sani da zuwa. Ta wuce ta bashi zaune yana ta karanta wasiƙar jaki. Hajiya, barka da dawowa. Yau Salisu, sannan an gama abincin? An gama, Hajiya. Zoɓo ne nake haɗa miki, kwana biyu baki sha ba. Yau Saratu, na gode. Washa Allah, wallahi kafafuwa na sun gaji, dan Allah sa kira mun Nafisa. Ta zo ta matsa mini ko za su saki. Hajiya, Nafisa ba ta nan, ta shiga gidan babbanta. Yaushe ta fita? Tun da ne ina gama yallaɓai Suleiman binti dan shi ma ya ce in kira masa ita, na ce ta fita. To shi me yana shi na binta? Sai ka ce wata jela, kuma na gaya mata ta ringa shaida mani za ta fita, amma bai san me yasa kunnenta baya ji ba. Bayan kwana biyu, Umma, dan Allah ki haƙuri, yarin ta ke damunta, bai kamata ki sa ranki abin da ta yi ba. Haba Umma, duka nawa Nafisan take ne? Ka san Allah ba za ka auri yarinyar nan ba ko da ita ce autar mata. Dama ai duk abin da aka yi da jaki sai ya ci kara. Ni fa dama saboda na cewar ka tun farko shi yasa na hakura na saduda har na sa ta dawo gidan nan. Amma ni yarinyar nan za ta wulaƙanta. So biyu fa ina zuwa gidan bata ma yarda mun haɗu ba saboda ta san ba ta da gaskiya. To ban yarda ba wallahi, idan kuma ka ji, idan ka ƙi shikenan, ka je ga ta nan ga ka, ni babu ruwana. Wani irin abu ne ban wa yarinyar nan ba? Wani irin gata ne ban gwada mata ba? Shine dan ta raina mani wayo za ta yi mana haka.
Kawai dan ka ce kana son ta shine za ta gudu gidansu, kenan ba ta son ka take nufi. Kai kuma na da nana ta ce shine kana ce mata kamar jela, to ba da ni ba. Umma, har da yarinta, dan Allah ki haƙuri, cewar Suleiman kamar zai yi kuka. Ƙaniyarka Suleiman, gidanku na ce, na kiɗin. Banda Nafisa Batalike ko mai gadin gidan nan na ce ta aura, ai ta aura, balle ɗan ciki na dan ɗama irin ka Suleiman. Uban wa za ta samu wanda ya fi ka? Alhazawa ko waɗanda ke auren buzaye saboda gashi da kyau. Kai tsaya ma, ita wani alhazawan ne za ta samu tunda ba ta da farar fatar, sai dai ta ƙare da irin su Musa mai kemis. Suleiman kallon Umma kawai yake yi, amma idan ran shi ya ɓaci to ya yi dubu. Haba Umma, ko baki san inda Nafisa ta fito ba, ai bai kamata ki ce haka ba. Balle ita da take rainon mu, tarbiyyar mu. Nafisa ba ta da wata uwa da ta wuce ki Umma. Ai yau ko ba na son Nafisa, kin matsa mun, kika matsa mun in aure ta dan inganta rayuwarta, balle kin fi kowa sanin tun tana ciki nake son ta. Umma, ki yi haƙuri ki samu abin nan albarka, ni kuma zan yi ƙoƙari in shawo kanta. Harara ta zabga mai ta ce, mayan banza, dama tun asali ka san bana ciki da gayyar buzayen nan. Kawai mutuwar uwar ta yasa ta fara bani tausayi har na sadu da na janyo sa a jikina. Jiki a sanye su da mai ce, Umma ki yi haƙuri, aikin lada kike yi, ki daina gori, Allah zai baki lada, zai biya ki ta inda baki yi tsammani ba. Da kusa nake da kai da na make ka dan ubanka, ubanki ni bibi kawai. Tashi ta je tafiya ta bar shi a nan zaune. Tun daga ranar Suleiman ya ɗauki fushi da mutan gidan. Idan ya fita aiki baya dawowa sai cikin dare, lokacin kowa ya yi bacci. Idan ma wukiyan ɗin ne to baya fitowa ya ci abinci. Ko da uban ya da ya tambayi ba, ko da uban ya da ya tambayi ba si uwar ta karanta mashi komai. Ido kawai ya sa wa uwar da ɗan, dan ya san ba a shiga tsakanin ɗa da uwa. Amma ya bar ta ne kawai ya ga iya gudun ruwanta zuwa nan gaba kaɗan. Da uban da ya ga abun ba na kare ba ne, kusan sati ɗaya ana abu ɗaya. Abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Har ɗaki ya bi shi ya ritsa shi. Fito mu je ka ci abinci. Abba na ɗaga mai hannu ya yi kafin ya ƙarasa. Ka kar ka mu samu. In kuma ban isa da kai ba shikenan. Na ji zan ci guje. Fitowa yana biye da shi, zaune suka iske ta akan dani da alama ta gama cin abincin nata. Kallo ɗaya ta musu ta ɗauke kai. Ƙara kallon su ta ganin yadda uban ke ja masa kujerar dining ɗin dan ya zauna kamar wani yaro ƙarami. A har ka gama yajin cin abincin ne? Shashasha kawai ta ce tana miƙewa. Ta ci gaba da faɗin, bari in bar muku dining ɗin tunda ni kuka tsana, dan ina faɗin gaskiya. Saboda abinta uban ya bi ta da kallo. Suleiman da sun koyar da kanshi ya kasa, abban shi da kansa ya zuba mishi abincin. Ya ci, yana gamawa ya shafa kanshi, yaro na maza ka cinye abincin nan, na ga ka rage, ka ci da yawa. Gyara mishi kai yayi. To sai da safe ni zan kwanta. To abu Allah ya tashe mu lafiya. Haurawa sama ya bar shi. Abincin ya ci gaba da ci duk da ba wani da yawa ya ci ba. Koma akan kujerar falon ya kwanta akan tirisita, ya rage hasken wutar falon. CN ya maida yana kallon labarai. Ko kallon minti 30 bai ba, bacci ya kwashe shi a nan. Sallama yake kwalawa a katin falon gidan. Aka amsa mishi, ta amsa mai tana faɗin, Malam Yusuf ya aka yi ne? Hajiya dama ana kiran Hajiya Nafisa ne a waje. Waye ke kiranta? Oga Suleiman ne. To ga ta nan zuwa. A ƙofar gidan ta iske shi cike da jin kunya ta gaida shi. Ya ce, Nafisa zance na zo fa. Abin ma dariya ba ta cike da kunya ta ce, kai ya Suleiman. Sosai ya shiga janta da hira yana shigar da bukatunsa, kuma da alama ya yi nasara. Ba ƙaramin daɗi hakan ya sa masa a zuciyarsa ba. Wasa ya koma gida. Tun daga wannan rana kullum sai ya zo sun sha soyayya. Shakuwa sosai da soyayya suke ta shiga tsakaninsu. Soyayya mai cike da tsafta da daraja suke yi, kowa yana mutunta junan shi. Daga ina kike? Anti Yaya Suleiman ne fa ya kira ni. Chocolate ne ya kawo min.
Kina ban ɗaki shi yasa na fita baki sani ba. Ga ta nan ki raba mana. Ikon Allah, shi dai baya gajiya. Tun a ciki yake wahala da ke. Kina yarinya kuwa babu yar gata irin ki. Komai ya samu tun yana ɗan matashin shi na matar Suleiman ne. Kunya ce ta sa ta kulle idan ta gaba da gudu. Har ta nisa ta da ta ce anti ya ce in gaya miki gobe zai kai ni salon. Allah ya kai mu, cewar antin. Nafisa, a dai tsare a kame kai dan Allah. Kada ki yarda shedan ya muku hudubar da ba ita muke muku ba. Duk daɗin ki da ɗa namiji, wallahi kada ki yarda wani abin ya gifta kafin aure. Duk da na san Suleiman sarai, amma ki sani duk sanda kuwa keɓe to na ukun ku shedan ne. Allah ya tsare ku ya kare daga faɗawa halaka. A sanye ta ce amin ya hayyu ya qayyum. Nan take tunanin yadda yake mata tana da sauran wayanta da yanda ya canja gaba shi ɗaya fara dawo mata dalla dalla. Ashe ba tsanar ta yake ba, shine dalilin canjin, tunda akwai aure a tsakaninsu kada ya dinga taɓa ta. Ita dai oho ta ɗauka yayinta ne na jini, dan har ta girma bata gane alaƙar gidajen guda biyu ba. Sai da ta gudu Anti Jamila ta zauna ta bata labarin komai. Hakika Suleiman ya cancanci soyayyarta ko da ba ta son shi. Ya cancanci ya yi farin ciki har ƙarshen rayuwar shi. A inda take ji yanzu za ta iya mutuwa idan ta rasa shi. Dama ba ta taɓa ƙin shi ba, amma tun da ta ji komai ta ji tana mai wani irin so da ke fusgarta. Fatanta da addu'arta su dawwama suna faranta ran juna har abada. Ƙarar wayarta ne an karar da ita, ɗauka ta yi. Tana mai amsa sallama. Daga can ɓangaren aka ce, "Baby love, ya yi min yau? Ya na ji ki haka?" Shagwabe fuska ta kamar yana kallon ta, ta ce, "Kawai na yi missing ɗinka ne a bibi." Ya ce, "Kada ki damu, kin kusa zama ta wani kaɗai har abada. Ki ta haifo min yara masu kyau irin ki. Mu dage mu musu tarbiyya mai kyau." Ai fa sai ta kama babbar kafa tana ya Suleiman. Ya ce, "To ya aka yi ne matar ya Suleiman? Ina son ka sosai fa." Ƙit ta kashe wayar tana dariya tana rufe fuska kamar tana gaban shi. Baby love, ki fito, ina waje ina jiran ki. To a bibi Diamond, gani nan. Falo ta shiga ta yi Anti Jamila sallama, nan ta mata da neman tsari da dawowa lafiya. Ta jaddada mata ta dawo da wuri. A mota suna tafiya suna shan waƙar Barmani Coge ta mata a kama sana'a. Can ta nisa ta ce, "Wai ya Umma take ne? Har yanzu fushin take da ni?" Tana magana kamar za ta yi kuka. Ya ce, "A'a, ina kika taɓa ganin uwa ta yi fushi da yarta? Kawai da yake samu tanki je ki ba ta haƙuri. Yauwa, ga shawara. Zan bari sai ranar da ta yi tsifa. Ki bari sai ranar da ta yi tsifa sai ki je daga nan ki mata kitso tunda ta fi son naki. Kin ga kin ƙara goge laifin ki kenan ko?" Ta ce, "Hakan yayi, Allah ya kai mu. Amma na tuna idan na tuna Umma da abin da na yi, gaba na faɗuwa yake, sai in ga kamar ba za ta bari ka aure ni ba tunda ta yi fushi." Ki shiru, kada ki ƙara faɗin haka, kin ji? Tana son ki har yanzu, ki ba ta hakurin ne kawai. Za ki ga komai ya wuce kamar ba yi ba. A haka suka yi so dangi salon suna ta hirarsu cikin so da ƙaunar juna. Jirayen ta yi a mota har aka gama mata sannan ya biya. Ya biya dai ta supermarket ya mata siyayya suka koma gida. Haka rayuwar ta tafiya, Suleiman da Nafisa na buga soyayya su kamar ba gobe. Komai cikin tsari da ilimi suke yin shi. Baby ban tashi lafiya, ki shigo yau Umma ta sefe kanta. To shikenan, ina nan shigowa a bibi. Idan na gama aikin gida sai in je. Sallama ta yi. A'a, wane ke gani yau a gidan namu kamar matar Suleiman, cewa Saratu mai aiki. Aiko ni ce Saratu, ina yini? Lafiya lau matar Suleiman, ya antin taki? Lafiyar ta kalau, ta ce a gaishe ku. Idan kin koma ki gaishe ta. Umma tana ciki ne? Hanyar benen ta nufa ta yi kamar ɗakin batun Umma, tana tafiya tana waigen ɗakin ta na da. Sallama ta rafka. Da ƙyar Umma ta amsa ciki ciki. Tun daga nan Nafisa ta sha jinin jikinta. Ta gaishe ta ta amsa da ƙyar. Dukar da kai ta fara yi. Nan ta fara bata haƙuri har da kukanta.
Budar bakin Umma sai cewa ta yi, nan kin gama ina da abin yi. Kitso za a zo a yi min. Nafisa ta ce, Umma ki bari in yi miki. Aikan kamar jira take, nan ta kama fada ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wace jiran kitson ki? Kitson ki na banza da wofi, ko an gaya miki idan kin koma gidan ubanki mutuwa zan yi. Butuli kawai, ki tashi koma inda kika fito kafin saba miki. Kanta a ƙasa ta hanyar fita ɗakin tana kuka, sai ta ji ta yi karo da mutum. Daga idan da za ta yi ta ga Abba ne, nan ta duka ta gaishe shi ta fice. Ɗakin ya ƙarasa shigo ya kalli Umma da kyau, ya ce mata, wannan ne na farko kuma na ƙarshe da zaki musguna mata, dan na ji komai a kunne na, kuma zan samu uban yarinya a tsaye da magana. Allah ya sa in ji wani abu daga gare ki, ko ki yi abin da ya dace ko kar ki yi, za ki haɗu da ni ne. Nan ya fice ya bar ta nan tana sake-sake a ranta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.